بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yau ma dai kamar kullum, kar ku manta, kuna tare da wannan shiri naku na adon tafiya cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta game da Allahu bi rahmatihi alwasi'a, tare da Sheikh Ammar Almakki wanda yake ɗauke mana da wannan shiri mai albarka. To insha Allahu yau ma ba tare da mun ja lokaci ba, za mu gabatar da Allah shi gafarta malam domin ci gaba daga inda muka tsaya. Allah shi gafarta malam, barka da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Insha Allah muna iya ci gaba daga inda muka tsaya, algata malam.
To barkamu da warhaka gaba ɗaya.
Masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu a wannan shiri namu mai albarka.
alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar kullum muna fatan abin da muke yi ya zamanto khalisan liwajhi Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ya zamanto mai amfani ne, ya kare mu a wannan zama namu na duniya tamu, kuma ya kare mu a ranar lahira a mizanin ladanmu. A yanda muka fara cewa ɗan adam tun da Allah ya yi shi,
Na'am.
ya yi shi mutum ne ijtima'i, abin da ake ce masa ijtima'i, mutum ne wanda yake zama da ɗan uwansa mutum,
Wato mutum ne na jama'a shi.
mutum ne mai zamantakaya da ɗan uwansa.
Na'am.
Sannan kuma ta wannan ɗabi'a ta ɗan adam ɗin shi yasa ta samar da wannan buƙata ta a zauna da juna da 'yan adam masu zamantakewa da juna ɗin nan.
Na'am. Haka.
Akwai wata ɗabi'a ta halittar kanta ta samu dole ne mu zauna da junanmu.
Na'am.
Wannan ɗabi'a ita ce kowa akwai fannin da yake riƙe da shi, kuma akwai fannin da ya iya.
Na'am.
Sannan kowanne a cikinmu yana buƙatar ɗan uwansa a wannan fanni ɗin.
Mabuƙaci ne ga ɗan uwansa. Haka.
Saboda duk ba a zama abu ɗaya.
Haka.
Akwai tela, akwai maƙeri, akwai manomi, so akwai malami, so akwai jagora.
Haka. Haka. Haka.
A tafiyar ɗan adam da yake shi ɗan adam mutum ne wanda yake motsi da zaɓen kansa, kuma da yake da sha'awa, kuma da yake da fushi.
Haka. Haka.
Wannan ɗabi'a guda biyu wanda Allah ya sa wannan jiki namu, kuma sai ya sa wannan sha'awa ɗin da wannan fushi ɗin ba su da hankali.
Suna buƙatan
Sha'awar mutum in ta tashi, mutum ya tashi yana sha'awar abu, to kawai wannan sha'awa ɗin duk tana buƙatar wannan abu. Ita ba ruwanta ta wacce hanya za a samar da wannan abu, bai ta damu da wannan ba.
Aka biyu. Kamar babu wani control kenan.
Shi ba ruwanta kawai, ita kawai in mutum yana sha'awar abu to kawai yana buƙatar wannan abu ne, kuma shi ba ruwansa da cewa wai daga ina aka samu wannan abu, ba cikin ba sha'aninsa ba ne ba. Haka nan shi kuma fushi.
Kuma an ce sha'awa, algata malam, a ilmance ana nufin wato da'ira ce mai girman gaske wanda ba ta takaita zuwa ga yadda in an ce sha'awa yake tabaduri zuwa ga mutane suke tuno a cikin zukatansu cewa kamar wani abu ne na jinsi kaɗai ba. Dukkan sha'awa ake nufi ko?
Na'am, gwara da kai wannan iltifati din, saboda a Hausance mu in muka ce sha'awa kamar an taƙaita ta ne akan wannan sha'awa din ta jinsiyan da ka faɗa ta auratayya.
Ahsantu. Abin da shafi tsakanin namiji da mace kawai lalle.
Awa a sha'awa a lisanin masu hikima an suka ce sha'awa suna nufin abin da suke kiransa alƙuwan nuzu'iyya.
Ahsantu. Yawa wasu ilimi sun ce sha'awa. Yawa. Na'am.
Alƙuwan nuzu'iyya shine Ya daga cikin kowanne nuzu'iyya ne ita sha'awa.
Na'am. Ma'anarsa?
Ma'ana duk wannan ɗabi'a da kake da ita wanda take kwaɗayin ta jawo maka duk wani abu da take ganin cewa wannan abun mai amfani ne a gare ka.
Na'am. Yawwa. Wani abu. Yawwa. Yawwa.
Mai amfani ne a gare ka.
Yawwa, to wani
Sawa'an wannan amfanin kai za ka kaddara shi a hankalinka, sawa'an jikinka ne zai buƙace shi.
mhm. Aha.
Shi yasa aka fi sawa wannan sha'awa ta cin abinci ake sa mata shahwa.
Haka. Har ma mm.
Shi ma kansa buƙata ɗin ta aure ta ake kiranta shahwa.
Mm.
Ka gane?
Na'am.
Abinci in mutum ya so ya ci abinci ce yashtahi, yashtahi al-akla, yana sha'awar ya cin wani abinci ɗin.
Yashtahi. Na'am. Ahsantum. Mm.
Marmari wannan ɗanɗanawa ne, amma sha'awarsa gaba ɗaya wannan ɗabi'ar ta jikinka da take buƙatar wannan abun.
Na'am. Haka.
So hakan nan yin arziki,
Ahsantum.
hakan nan samun daraja da mutunci a cikin mutane.
Mm.
Ka gane?
Mm.
Hakan nan mutunci da shauransu.
Na'am.
Duk wasu abubuwa da ita rai take ayyana cewa wannan abun wani abu ne mai amfani a gare ni, ko kuma abin da suke kiransa a harshen su kamala.
Na'am.
Wannan abun a gare ni kamala ne, yana cikata min wani ɓangare ne wanda nake da naƙasu a shi bani da shi.
Rashin na'am. Na gibi. Mm. Na'am.
Wannan ɓangaren bani da shi, in na same shi to na kammala, na cikata wannan ɓangare ɗin. In bani da gida, ka gani kamar wani talakan da bani da gida ne.
Saboda haka
Sai da aka mallaki gida, wannan wata kamala ce, wani naƙasu ne na rufe shi, na cikace shi. Shi ne na cewa bani da gida, bani da wani zan shiga in rufe kaina asiri, ko kuma gurin da zan fake a cikinsa.
na'am.
So wannan mun faɗaɗa, amma ita sha'awa kawai ana nufin wannan ɗabi'a ta ɗan adam da take ayyana masa cewa wannan kamala ne a gare ka.
Yawwa. Na'am. Na'am.
Sa'a wannan kamala ta kusa ce ko ta nesa ce, ban da damuwa a wannan.
Ahsantum.
Ita kuma shi kuma fishi huwal qadabiyya, shi kuma abin da duk ranka ta wasa ne, kuma takan washi wannan abun ne ta hanya ɗaya.
Ahsantum. Mm. Na'am.
In ma ta ga cewa wannan wani naƙasu ne a gare ni, kamar yadda zaka guji kura, zaka guji maciji, zaka guji kunama, sai da kana ga wannan za ta kawo maka wani naƙasu, za ta kawo maka wani naƙasu.
Na'am. Mm. Mm. Cutarwa. Mm. Mm.
In ma kuma zaka guji asara.
Haka.
Asara shine kana da wata kamala,
Mm.
wannan abin da yake tahdidinka zai zo ya ƙwace maka wannan kamala ɗin, shine salbul kamal. Wato zai zo ya ƙwace maka wannan kamala da yake da ita. Kamar mutum ne da yake da kuɗi, wannan kuɗin yana ga kamala ne, wata kamala ce a gare shi, wani arziki kenan ko.
Mm. Haka. Mm.
In ɓarawo zai zo ya saci wannan kuɗin fa,
Mm. Lalle ba. Yana ganin cewa barazana ce.
kaga barazana ce, saboda zai zo ya rage masa, zai zo ya ƙwace masa wata kamala da ya mallaka.
Haka. Na'am.
To wannan ɗabi'a ta ɗan adam guda biyun nan, wanda take sha'awar ta kawo duk abin da yake amfani ne, arziki ne, suna ne, mutunci ne, kuma menene, da wannan ita kuma wanda take ƙoƙarin ta kare abin da mutum ya mallaka,
Wato na'am. Na'am. Mm. Na'am.
kada a kawo masa naƙasu. Shi yasa ma a Hausa muke cewa naƙasu.
Eh.
To za ta rage shi, ya tawaya, za ta rage maka shi kenan.
Tawaya. Eh. Haka. Mm.
Kaga duk abin da zai kawo maka naƙasu, sawa'an ka mallake shi ne, dama tabbas ka mallake shi ne.
Mm.
Misali in lafiya ce, baka so ka yi rashin lafiya.
Eh. Amma iya ganin wani abu a matsayin barazana.
Yawwa, in kana da lafiya baka so ka yi rashin lafiya, saboda rashin lafiya naƙasu ne, za ta ƙwace maka wadata ta kamala a gare ka.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Wannan ɗabi'a ɗin yawanci a fannin tarbiyya,
Na'am.
yawanci a fannin tarbiyya, malaman tarbiyya sufaye wannan fannin su ne, kuma musamman wanda suka ƙware, wanda suka tarbiyyantu ɗin, sun san wannan ɗabi'a ɗin a ɗan adam.
Mm. Haka. Mm. Na'am.
Ka gane?
Sun yi nazari mai girma a cikinsa.
Sosai. Sai da shi sa annabawan sun zo, abin da suke shine su koya wa mutum, sannan kuma su tarbiyyantar da shi.
Mm. Saboda ya bambanta daban da dabbobi da
Wannan tarbiyya ɗin horo ne.
na ahsantum.
Wannan horo ɗin ana so
Na'am.
wannan ɗabi'a guda biyu ɗin ta sha'awa da fushi ɗin, bari mu kira ta da wannan suna ɗin saboda mutane su saba da ita a haka, a hikima aka kiranta.
Na'am. Haka. Yayi, yayi. Haka.
Wannan ɗabi'a ta sha'awa da fushi ɗin,
Mm.
ana so hankalinka da kake da shi, wanda shi ke bambanta tsakanin mai kyau da mummuna, shi ke bambanta tsakanin abin da ya dace da abin da bai dace ba, abin da ya kamata da abin da bai kamata ba.
Mm. Na'am. Mm. Haka.
Wannan hankali ake so ya zo ya yi control a kansu, wannan ɗabi'a guda biyu. Saboda ɗabi'un nan guda biyu su makafi ne, ba sa gani, ba sa ji, summun bukumun umyun.
Saboda haka suna buƙatar
Suna buƙatar hankalin da zai tantance musu abin da suke buƙata.
na'am.
Ya ce musu to wannan abin da kuke buƙata, kuna buƙatar sa amma cuta ne.
Kamar likita ka kawo wani abinci mai daɗi kana buƙatar sa, sai ce maka eh, abincin mai daɗi ne kuma mai kyau ne, amma kai ba zai maka amfani ba.
Mm. Mm. Amma saboda kana da yilis in na ƙasa kama zai yi.
Yawwa, kana cutar da wannan abincin, ƙara na ƙasa, ƙara tsamin wannan cutar da ke yi. Sai da ka wannan abincin ba shi da amfani a gare ka.
Kawo gata malam, ba wanda zai ce likita bai da amfani ko?
Kaga hankali ya shigo kenan.
Mm.
Hakan nan akwai lokacin da zaka washi abu, kaga cewa kai na kasu ne wannan abun in kai in yi shi ko kuma in ya same ka, sai likita ce maka a'a,
Na'am. Mm. Ai
wannan maganin mai ɗaci din, mara daɗi din, wannan allurar mai zafi, wannan operation din wanda yake za a tsaga jikin mutum, wato za a ɗauke wani naƙasu ne asalin ta hanyarsa.
to kamala ce. Mm. Yau. Eh, ita ce ma kamalar.
Ya da raɗaɗi, ban ce maka ba shi da raɗaɗi ba, amma yana da amfani a gare ka a natijarsa.
Yauwa. Amma. Na'am.
Gane? To sai a koya mutum wannan, sai kuma zo a hore shi akan cewa ba duk abin da ya wasa ba ne ba ba daidai ba ne ba, ba kuma duk abin da yake so ba ne ba daidai.
Mm. Mm.
Babban gyara da Shehu ya zo a wannan fanni din na tarbiyya, ya san wannan ɗabi'a ta ɗan adam.
Allahu akbar. Na'am.
Yawa, mutane su mai da hankali a nan.
Ahsantum.
Yawa, saboda shi Shehu sai da ya tarbiyyantar da kansa, ya hori kansa tukunna.
Mm. Mm. Sannan.
Yawa, sannan ya nemi ya hori mutane, saboda mara abu baya kyautarsa.
Allahu akbar. Haka yake. Gata malam.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Saboda haka sai da ya san ɗabi'ar ɗan adam,
Mm.
ya waye, ya san iya da ƙwarewa a kanta, wanda ya fara da kansa tukunna, to wanda suke kewaye da shi,
Mm. Haka. Mm.
‘ya'yansa ne, ‘yan uwansa ne, sannan ne ya kai ga marhalar cewa ya isar da wannan yadda muka faɗa a can wani shiri na ba, cewa wannan marhala ta guda huɗu da ake da ita a irfan, a ilimin sanin Allah a sufanci, wanda shine zaka fara daga barin sha'awa da barin duk abin da yake na itibar ne na duniya, ka nufi Allah da amma kuma taimakon Allah din.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Allahu akbar. Mm.
Marhala ta biyu kuma ita ce wannan a cikin kana cikin tafiya cikin wannan hadara ta Ubangiji din, to sai ka nemi wani ƙari na tafiya wanda yake daidai da kai, saboda shi Ubangiji ba shi da iyaka.
Ubangiji. Mm. Na'am. Mm. Haka.
To sai ka nemi ka yi linƙaya a cikin wannan tekun da ba shi da iyaka, ka ɗebi iya abin da za ka iya ɗiba.
Allahu akbar. Na'am. Jalla jalalu.
Yawwa, wannan kuma tafiya ita ba ta da ƙarshe, ita ba ta da ƙarshe wannan tafiya ɗin.
Mm.
Sannan sai da wannan tafiya ta uku ɗin wanda za ka dawo daga wannan teku na Ubangiji ɗin, ka dawo ka ƙari mutane da abin da ka kwaso daga can.
Na'am. Mm.
To shi ne muke cewa Shehu ya zo ya tarbiyyantar da kansa a wannan fanni ɗin, ya yi karatu abin da littattafan da suke a hannunsa, abin da suke su ya karance su, ya karanci Alƙur'ani da kyau, ya karanci sunna da kyau, sannan har ya kai martabar da yana ijtihadi.
Na'am. Mm.
In an kawo wasu ta fahimta ta kuskure sai ya ƙoƙarin gyara ta.
Na'am. Allahu akbar.
Wanda wannan fahimta ɗin ko da kuwa ɗan uwansa ne ya taulifi a kanta, kamar yadda Abdullahi Gwandu ya taulifi akan cewa maganar cewa a ce sarki ko a ce sultan ba ta zo a cikin musulunci ba, kuma bai dace a ce mutum wanda ke amirin mu'minin a ce masa sarki.
Mm. Mm.
Ka gane? Sai ce bai kamata ku fahimce shi haka ba.
Na'am.
Ya san wanda ya tarbiyantar, ya ce to ƙanina Abdullahi ya fi riƙo da zahirin hadisi, ɗana Muhammad Bello shi ya fi ƙwarewa a fannin siyasa.
Mm. Mm. Allah.
Kowanne in ka kalli rubutunsa za ka ga wannan, amma ni kuma na haɗe gaba ɗaya biyun.
Mm. Mm. Allahu akbar. Na'am.
To muka ce a shirin da wuce muka ce babban aiki da Shehu ya mana a nan wurin
Mm.
su ne fannin masu wannan tunani wanda yake gurɓatacce. Tunda dama in ka zo tunanin mutane za ka gyara, sawa'an wanda a kashe wannan kashi ukun da ya, sawa'an wanda suke su ba su da addini kwata-kwata, ana so a nuna musu ga wata kamala ta addini.
Na'am. Mm. Na'am. Haka.
Wanda suke sirkawa kuwa su kuma ana yaƙi da su, amma sun san suna sirka kayansu, sun san suna sirka addini da bori da tsafi da maita, sun san wannan ba shi da alaƙa.
Mm. Haka. Na'am. Na'am.
Sannan kuma wa'annan malaman fada ɗin
Mm. Ulama wasu.
ko malaman maula, za mu iya kiransu haka.
Mm. Haka.
To su wannan malaman maula ɗin wanda sun mai da kansu ne wakilan Ubangiji, sai an zo ta hanyar sannan Ubangiji zai karɓi addu'a. To wannan shine Bello, Sultan Bello yake faɗa mana cewa wannan shine babban aikin da Shehu ya yi. Wa'annan mutanen da suka bullo da kansu suka faɗaɗa a ƙasa, saboda suna canza mafhumi Fahimta ta addini, suna canza wannan fahimta din.
Mm.
Ya ce sai Shehu ya bayyana, sai zama katsalanda ga ayyukansu.
Allahu akbar.
Shi wannan shine babban aikin da ba ma kafa daular ba tukunna, ba ma yin haɗin musulunci ba, a'a, wannan mutane din masu wannan aƙidu din su ne mun kuma karanta can baya, wanda suke ganin, wanda suke wannan ilmul kalam al-insirafi, wanda suke ganin mutane ba sa tauhidi, sai da ka ba su ci masu.
Kuma gata malam mu Na'am. Na'am. Eh.
Ya ce wa'annan su ne babban mutanen da ya yi ƙalubale da su.
Gata malam, kuma shimfiɗar da kuka yi ɗin nan tun farkon zaman nan namu zuwa yanzu iya nuni da cewa ba shakka Shehu Usman Dan Fodiyo mutum ne na daban, sannan kuma ya samu wata inaya khasa, ya samu wata inaya ta musamman, taimako na musamman daga Ubangiji, kuma al'amarinsa ya karɓu har shi ya sa ma muke iya ganin yadda ya tasiri wajen wannan ayyuka ɗin na batun yadda ya kasa mutane kashi uku nan, kuma kowanne ya tasiri a kansa.
Ka gane ko?
Na'am, gata malam.
Duk lokacin da ka zamanto kana da wani alatu a hannunka,
Na'am. Haka.
ko wata adat, ko wata wasila, sai baka san me amfaninta ba, sai kuma baka san me kake buƙata, me zaka iya riska da ita.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Haka.
To wannan zai zamanto kamar wannan misali na Qur'ani, kamar himaru, al-himaru mathalul himaru yahmilu asfara ne.
Kamar himari yahmilu asfar. La ilaha illallah.
Saboda bai san amfanin wannan littattafan da suke a gadon bayansa ba, me za a cimma da su?
Kamar jaki ne da kayan littafai, kawai shi ɗauke yake da su amma bai san amfaninsu ba.
To shine in ka ce Shehu, to ka manta da wannan.
Na'am.
Shehu mutum ne da yake ɗauke da abu, ya san wani amfanin wannan abun, kuma ya san me yake so ya riska da wannan abun.
Na'am. Allahu akbar.
Amfaninsa kenan shine abin da yake riska. Kan mutum ya ɗauke da idonsa, ya san me hadafin ido shine gani.
Haka. Cewa kallo.
Saboda ya san me ya kamata ya riska da wannan idon. Haka nan shauran gaɓoɓuka na wannan jikin namu. Shi in ka ce ma Shehu muwaffaƙi ne, kana rage ma armashin abun ne. Ya san me yake yi, ya san me Allah ya mallaka masa, kuma ya san me yake so ya riska da shi.
Allahu akbar. Na'am.
Shi yasa ma a ƙarshen rayuwarsa bai tsaya ya ci gaba da sha'anin siyasa ba, sai ya raba ƙasar ma kashi biyu, ya ba ɗan uwansa, ƙaninsa ya zo kuma ya ba ɗansa rabi da rabi.
Allah sarki. A koma.
Shi kuma ya zauna ya duƙufa akan rubutu da taulifi, saboda ga abu muhimmi da ya kamata ya yi.
Bisa cancanta. Allahu akbar. Ya gadar wa 'yan baya.
Shi yawa ya gadar masu zuwa nan gaba, shi ne ya ci gaba da gyara wannan mafahim ɗin yadda ya faɗa.
Na'am.
Har mutanen kirki ɗin, ga dole ta kafu, mutanen kirki ne sun amsa masa, sun zo sun yi jihadi tare da shi.
Irin yadda.
To amma tun da wannan gurɓatawa da aka yi, mafahimin da aka ɓata su, to sai ya ci gaba da taulifi da gyara su.
Haka. Na'am.
Anan shine muke za mu dawo kan karatu akan yadda shi Sultan Bello a cikin wani littafi na Infaq al-Maisur yake mana magana akan wannan fi'a din.
Na'am.
Akwai wata fi'a ta biyu, akwai wani babban aiki da Shehu yayi bayan wannan fi'a din.
Wato gungu ko? Na'am.
Akwai wata fi'a ta biyu da kuma Shehu ya fama da ita.
Bayan wancan gungu ɗin akwai wani gungu na biyu, wani group.
Akwai wani gungu na biyu, yawwa, akwai wani gungu na biyu, shine fi'a kenan.
Na'am. Na'am.
Sai yake cewa wa'annan su da ya tsaya a gaban su ya bata musu, ya fallasa su, ya ture hujjojinsu da suka kawo na cewa dole mutane sai sun yi ilimin tauhidi tafsilan,
Na'am. Na'am.
dole sai sun yi imani da Allah haka ne, haka wancan kuma haka ne, kuma dole sai abin da ake ce masa baya cikin usulad din, baya cikin usulad din, wanda mutum ba za ka iya cewa saboda bai san shi ba ka ce masa wannan ba musulmi ba ne ba.
Na'am. Ya samu matsala a musuluncinsa sam.
Misali,
Na'am.
mutum in ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ya faɗi wannan kalma guda biyu din, in ma da yaƙini ya faɗe ta, in ba da yaƙini ya faɗe ta ba, ya shiga cikin musulunci na doka, islamul huquqi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Amma in ya faɗe ta da imani, to za a iya kiransa musulmi. Musulmi ne, ba ma za a kiransa musulmi ne, wannan shi asal ne.
Na'am.
Saboda in ya ce la ilaha illallah bai ji da cewa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi ba, ba za mu iya ce masa musulmi ba.
Sam.
Ko haka ne ba?
Ƙwarai kuwa.
Ba za mu iya ce masa musulmi ba.
Sam.
Wa'annan guda biyu in ya haɗa su, to shi ne ya zama musulmi.
Na'am.
To in ko ya zama musulmi, ba za mu iya zo mu cire shi daga cikin musulunci ba, saboda kawai bai gane cewa Allah basitun ba ne ba.
Ma'ana Allah ba shi da jiki,
Na'am.
Allah ba shi da dama da hagu da sama da ƙasa.
Mm.
In bai san wannan ba, bisa ko shi ya raga,
Mm. Ko jahilci ko takasiri da gare shi.
yawa taksiri ko kusur, wato ko shi ya raga ko kuma lalle ba zai iya ba ne ba ya koyi wannan karatun ba, za mu iya ce masa ba musulmi ba ne ba kai?
Mm. Mm. Na'am. Mm. A sam.
Za mu iya ce masa ba musulmi ba ne ba. Wannan shine asal, wancan kuma shine fara. Wa'annan furu din ba su da, ba za ka iya cire mutum daga cikin musulunci saboda su ba.
Na'am.
Ko da ko inkarin su yayi in dai da bisa jahilci ne.
Na'am.
Ka gane? Saboda sai za a kira musu daruriyat ad-din, sai a kiran su darura, ba a ce musu asali ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Kamar a mazhaba, in mutum ya ce shi ya ɗauki fiqh bisa fahimtar Imam Malik,
Haka. Mm.
to za mu iya kiransa ba Maliki.
Na'am.
To a cikin fiqhun Malik, ɗaya daga cikin almajiransa ya ce masa a yi sadalu, ɗaya daga cikin almajiransa ya ce a yi ƙabalu. To in ya ɗauki ɗaya jefar da ɗaya da kowanne irin dalili, ba za mu iya ce masa wannan ba Maliki ba ne ba. Tunda asalin mazhaba ɗin shine ya riko da fatawar Malik.
Shikenan.
In ya ajiye fatawar Malik ne, Imam Malik kenan, in ya ajiye fatawarsa ne, za mu ce ne yanzu ya zama ba Maliki ba.
Mm. Haka.
To har abada shi asal abin da in ba za a iya fitar ka daga cikinsa ba, daga cikin da'irar asalin abin da ka shiga da shi ta hanyar asal, far'insa ba zai iya korar ka ba,
Mm. Na'am. Na'am. Wato wani reshe daga shi.
reshe ba zai kore ka daga asali ba, sai da in asalin ka cire gaba ɗaya.
Mm. Asalin mutum ya bari. Mm.
Wannan aiki din shine Shehu yayi da wa'ancan mutanen masu kiran cewa su ba sa cin yanka na naman amawa, ba sa auratayya daga amawa.
Mm. Mm.
Wannan aikin da yayi kuma za mu kawo dalilinsa.
Na'am. Da kyau. Gafarta malam.
Ka gane? Yana cewa abin da kuke insirafi ne, ma wani abu ne wanda yake da a cikin far'u din ma wani far'i ne, wani reshe ne ma wanda ba shi da muhimmanci ga ba'amin mutum.
Haka. Can. Mm.
Na'am, in kai aka ce kai malami ne zaka tafi ka koyar da mutane, to kai wani ya zama wajibi a kanka.
Mm. Na'am.
In dai zaka koyar, in zaka ɗauki ragamar koyarwa da bayyanawa, nan ka ya zama wajibi a kanka.
Mm. Haka. Mm. Wasu bahasoshin na cikin aji ne.
Yawwa, zai zama wajibi a kanka saboda za ka koyar ne.
Haka. Na'am.
Duk mutumin da zai ɗauki ragamar shugabanci ko koyarwa, dole wannan abubuwan hatta furu'in su ya san su.
Mm.
Shi yasa Shehu yake ishtiratun cewa dole mutum in zai zama shugaba ya zama to mujtahidi.
Mm. Na'am.
Mujtahidi ma mustaqilli, ba kasan wata mazhaba ba.
Mm.
Dole ya zama to shi da kansa zai iya ganin asali din wanda ita ce ayar Alqur'ani, da asali na biyu wanda take sunna ce ingantacciya, zai iya dube akan ta ya iya gano hukunci ta hanyar wannan dube din, ba ta hanyar malam ya fice ba.
Mm. Mm. Shi da kansa.
Shi da kansa ne yanzu malam din,
Mm.
ba zai bi wani malamin ya ce ba.
Ko da kuwa ya taɓa ji wani malami ya ce to shi ma sai ya yi istinbaɗi, ya yi ijtihadinsa.
Ai wancan malamin bisa wani dalili, bisa wani dalili wancan malam din ya faɗa, to shi sai ya dawo ya binciki dalilin.
Dalili. Ahsantum. Ahsantum. Ya bincika.
Wannan shine mujtahidi. Kuma Shehu ya yi wannan aikin duk da a aiwace na gaya maka cewa ya yi ƙoƙarin yi wa mutane fatawa da abin da suka sani na mazhabin Malika.
Mm.
To sai mu zo mu ga wannan gyara din da ya yi a wannan fanni din, da bambantawa, da kuma sanin cewa akwai marhala ta zamani, akwai marhala ta lokaci wanda za ta iya sa kai amfani da wannan ijtihadi naka, ko kuma za ta iya hanawa.
Mm. Mm. Mm.
Za ta iya hana kai amfani da ijtihad ɗinka. Ma'ana kai amfani da shi ma to ka ce wannan shine ra'ayina. A gane, akwai marhala da za ta hana ka wannan, sai dai ka ce to an ce kaza, malam kaza ya ce kaza, to shi wannan kuka sani.
Na'am. Na'am. Shikenan.
Yawa, in ba mutumin da Allah ya bashi wannan basira din ba, ina ya san cewa ya aiwata wannan.
Mm.
Wato akwai abin da muke kiransa mu yanzu a nan a makarantar mu hukumar awwali da hukumar sanawi.
Na'am.
Hukumar awwali, naman alade haramun ne,
Qat'an.
wannan ba shakka a kansa.
Mm.
Amma hukumar sanawi shine in mutum a tarra
Yawwa. Misali ya samu kansa
yawa a cikin makhmasa, abin da kiransa makhmasa, cikin yunwa, yunwa za ta kashe shi, yawa dole ta kama shi ne.
a daji misali ba mawuya, yawwa, yunwa tana so ta kashe shi ko ba wani abin da zai dolen dole ba abin da zai iya yi ya rayu.
A daidai wannan time din, wannan naman alade din duk da mun san haramun ne a asalinsa, amma ana ya zama masa halal.
In har ma yi bai ci ba zai mutu. Mm. Mm.
Ya ci gwargwadon inda ba zai mutu ba, ba ci zai ya ƙoshi ba, ya ci gwargwadon inda zai kiyaye ransa.
Iya nan.
Ka gane?
Haka.
Saboda haka ba wai yana nufin wannan hukumi na farko din ba ya tashi daga aiki ba ne ba.
Ya tashi. Sam.
Wata larura ce ta shigo sai ta dan dakata shi, ba ta ɗage shi ba ne ba. To Shehu ya san da wannan.
Allahu akbar.
Ya san da wannan kuma ya yi amfani da shi.
Ya ta shi yasa nake cewa wato Shehu ba ƙaramin mazlumi ba ne ba, an jahilci Shehu ba kaɗan ba.
Sosai makwa. Sosai makwa. Wannan duk in ka zo ka karanta tarihinsa za ka gane cewa ga shi mujtahidi ne, amma da yawan da safai da yawan gaske bai amfani da ijtihadinsa ba, sai amfani da wannan abin da ya shahara a wajen mutane na masaban Malika, sai musu fatawa da shi.
Na'am.
Har aka samu wasu malaman jabu ko almajiran jabu, zan iya cewa, wanda suka zo suna masa challenging din, suna masa cewa me yasa ya yi kaza, da wani dalili yasa ya yi kaza. Su kawai aikin su su kushe da me yasa Shehu ya kaza, dalilin da yasa ya yi kaza. Su komai suna neman a kawo musu hujja. Sai ya zauna ya rubuta musu littafi.
Tsaf.
Shi me kuke inkari ne ku? Kuna inkari kaza ne, to malam wani ya ce kaza a kansa.
Kun ɗauka da ka ake yi.
Ya zo a wajen malam wani ya ce kaza. Ba ni ne na farko da na faɗa kaza din ba. Duk da ma ina da hakkin ni din ma in faɗa. In zan iya gano wannan daga ayar Alkur'ani, zan iya gano daga hadisi ingantacce, zan iya tsamo wannan hukunci din, ni ma zan iya. Amma da ke ku yan mun gada ne, to shikenan sai a amfani da ku a haka din, a kawo muku daga gado din.
Wanda kuka sani.
Eh, a kawo muku daga gado din, gashi ba ni ne farko na faɗa ba, ga dalilinsa, a kawo muku dalilin din. Ba haka ba? To shine sai yake cewa lamman tahaku hurmata awamil muslimin, wa'annan mutanen da suke ganin su tauhidi suke, su ne muwahhidai, wancan kuma ba muwahhidai ba ne ba, lokacin da suka wuce hurmar musulmi,
Haka. Na'am.
Abtalahumullahu bi intihak hurmata khassatihim aidan, suka ci hurumin junan su ma.
To gata malam, yanzu wannan mu bar shi sai bayan hutu, sai ya zama mun fara daga nan insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci, da mun dawo za ku kasance tare da mu, mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku biyo mu insha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa daga hutun ƙaramin lokaci da muka je. Insha Allah ba tare da ban ja lokaci ba, za ku kasance tare da mu cikin ci gaba da shirin adon tafiya cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta gama da Allahu bi rahmati alwasi'a. Insha Allah gata wani sai mu daura ko?
Insha Allah. To mun yi bayani da yawa ba tare da mun karanta littafi ba.
Na'am.
Saboda mu bayyana matsalar. To yanzu sai mu zo mu ga daga ina muka samu wannan maganar da muka yi.
Na'am.
Amma ra'ayin kanmu ne muke faɗa ko kuma abin da muka samo shi daga jirgin Shehu ne?
Ahsantum. Ahsantum. Da kyau, da kyau gata wani.
Sai Sultan Muhammad Bello yake a cikin littafin sa Infaq al-Maisur fi Tarikh Bilad Takrur akan wa'annan masu cewa su ilmul kalam al-insirafi, wanda suke ganin su kaɗai ne muwahhidai, sauran mutane mushrikai ne.
Haka.
Yace bayan ba su tsaya akan cewa ama mutane su ne mushrikai kaɗai ba, abin ma sai suka koma suna tuhumar junansu ma.
Tofa.
Yawa, haka kenan dukansu yan ra'ayin tauhidin ne dukansu kenan. Amma wani ɓangare daga cikinsu in ya saba wani ɓangare a wata mas'ala din, to shi ma wannan kaulasan din sai ya hau kansa.
Sai ai wajarar da shi.
Yawa, shi ma sai ya shiga sahu.
Subhanallah.
Ka gani? Subhanallah, ba yau aka fara ba.
Ka.
Kullum muna faɗa wannan kalma din.
Ƙwarai.
Sai abtalahumullahu bintihaki hurmata khassatihim aidan.
Kuma.
Eh, sai suka dawo ma suna cin mutuncin mutanen da suke ganin wasu na musamman ne a cikin su, khassa ɗin su to malaman su. Ba ma amawa nasu ba, su masu wannan ma tunani din. Sai suka zo suna ma tuhumar ma wasu khassa, wasu mutane na musamman ma a cikin nasu. Fatanawalu fuqaha a waqtihim, sai suka dinga cin zarafin malaman lokacin su fuqaha'u.
Na'am.
Waqa'u fi ahli ilmi, duk ma wasu malamai da suka yi wani rubutu akan wani ilimi ko duk wani malamai da shafi wani, duk wasu malamai da suka shafi dai fannin malantaka da ilimi, su ma suka shiga layi.
Haka. Tofa.
Ya zama ana cin zarafin su.
Man hum ala sabilil muhtadin, har ma wanda suke neman ma karatu din ala sabilil ihtida, tunda akwai hasan, akwai muta'allimun ne wanda ke shi yawa, wanda yake da iya da sani kuma ya san saninsa.
Mai neman sani. Eh, haka.
Akwai kuma muta'allimun ala sabil
Allah sarki, ihtida.
al-ihtida, akwai kuma wanda yake yana neman karatu saboda yana neman shirya, amma akwai wanda yake ya iya ya san karatun, shiryarre ne, shi ne aka ce alimun ko muta'allimun ko.
Na'am. Allah sarki. Na'am.
Sannan kuma sai talibu ilmin ala sabilil ya ce to har wa'annan wanda suke neman ilimi din ma, har majinan suke neman ilimi, su ma sun zama su ma abin tuhuma ne.
Na'am. Na'am.
Wa dallaluhum, sai suka ce kai wa'annan duk batattu ne. Ha? Yadda suka batar da yadda suke ganin cewa duk amama da gaba ɗaya batattu ne.
Na'am.
Ya ce to wannan fitina su ta samu yaɗuwa a lokacin mu a cikin wannan ƙasa tamu. Wata rakamat zulmatum, kuma duhun su yayi yawa, to dulmiyar da mutane da bata da irin tunani wanda ke gurbatacce gura gurbi yayi yawa.
Haka. Haka.
Hatta kadat an tatbiqa hazar qutra kullu. Na karanta wannan a can ba, ina sake maimaitawa ne. Sai da fitinar su ta kusa ta cinye gaba ɗaya area ƙasar Hausa.
To fa.
Ka gane? Fatala hadha shaykhu alaihim fa atfa Allahu binari bihi nar fitnatuhum. Sai Allah ya bayyana da Shehu. Shehu sai ya kashe wutar fitinar su, ya kashe ta. Wa kashafa bi nurihi zulmatuhum. Wannan duhun da suka kawo, haskensa sai ya bayyana wannan, ya dishe, ya ɗauke duhun su.
Allah sai dishe nasu. Na'am.
Fa abtala madhhabahum, shikenan sai ya mazhaban su sai gaba ɗaya rushe ta, ya ibtalin ta. Washtassa shajaratuhum min fawqi al-ardi wa lam yabqi laha qararun ila akhiri. Wa lahu tawalifin fi radd, muka faɗa ya yi rubuta littafi kusa sama da 50 akan musu raddi, kuma ya yi munazara da su, ya yi muƙabala da su a wurare daban-daban, wanda shi ma nan gaba ɗaya ya nasara a kansu.
Haka.
Ka gane?
Haka.
Yace to kuma sai ga wasu kuma ɓangare, ga wasu kuma su ma na biyu, sai aka sa kuma sai ga wata fitina again kuma ta bullo. Wannan kuma ita ma ba karama bace ba. Ita kuma sai ta bullo a tsakiyar ɗalibai.
Kuma ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa.
Yawwa, sai kuma wata fitina.
Subhanallah.
Haka kenan, fitina bayan fitina, fitina bayan fitina, haka Shehu ya rayu, haka kuma ya rayu yana warware kowace. Sai an gama fitina sai wata ta bullo, sai an gama wannan wata sai ta bullo.
Subhanallah.
Bayan an gama fitina wa'annan masu tauhidi da ganin sauran ama mutane ba sa kan tauhidi, saboda haka ba musulmi ba, tunda ba cin naman su, ba a wartar su, haka kenan sun kafarta su kenan. Har suka zo suna kafarta junansu, suna kafarta malaman su ma.
Subhanallah.
Da suka zo suka kafarta malaman da suke ba malaman su ba, da masu neman karatu da ɗaliban da suke ba nasu ba, duk wannan suka shiga su cikin kaulasan.
To fa.
To sai bayan an gama da su, su kuma wannan sai ga wasu kuma sun fito daga cikin ɗalibai.
Subhanallah.
Albashi su wa'annan ɗalibai ɗin ko na shehun ne kansa, ko kuma ɗaliban da suke yawo a zauruka na neman karatu. Shi kuma wannan fitina ɗin ta shafi masu neman karatu, ta shafi ɗalibai.
To fa.
Yawa, ‘yan muna mabiyan malam. An su kuma a cikin su ita kuma taso. Misal hazar rad wa misal hazar rad, ya ce irin wannan raddi din Shehu yawa kuma, ka gane, ala ta'ifatun min at-talaba. Irin wancan raddin da yawa an can shine kuma Shehu ya sake wa wasu ɗa'ifa, wasu ɓangare, wasu gungun su kuma ɗalibai. Waqafu ala ba'd al-kutub al-fiqhiyya, sun dan duba, sun yi dan karatu yawa akan wasu littafan fiqh. Yawa, suna da wata yar wani dan duben su dan kankani, ba su yi zurfi ba kenan, tunda ya ce waƙafu, sun dan tsaya akan wasu littafai, to sun dan duba wasu littafai na fiqh.
Sai suka Na'am. Na'am.
Walam yahtadu liwadhi sabilaha, shi kansa littafan da suka karanta tukunna bai bayyana musu, bai fayyace musu ba, su gane ainihin karatun ba. Wato karatun tukunna bai nuna ba a wurin su. A gane? Tukunna kafin su nuna a wannan karatu din ne fiqhun, suka dan leƙa, suka dan duba, suka dan tsaya a kansa. Fa ja'alu yaftuna bishawaz, kawai suka shiga fatawa malam.
To fa. Ta Bahaushe ya ce wai ƙaramin sani ƙuƙumi.
Shine a kokobin kenan. To shi yanzu ya zama malam. Me ya malam din? Ba karanta littafi ba ne ba?
To shi ma gashi.
To na karanta Ahlali da Risala da Izziya da waye waye na karanta.
An gama.
Tunda ko na karanta wannan littafi din, shikenan.
Shi kenan shi ma.
Za a iya min tambaya akan komai kuma zan ba da amsa akan komai. Shikenan sai ya shiga fatawa.
Matsala ke.
Daga gama risala sai fatawa. Ko ba haka ba ne ba? Sai suka shiga fatawa.
Na'am.
Kuma fatawar da suke yi sai ce faja'alu yaftuna bishawad.
To fa.
Sai a cikin fatawar ma saboda nuna cewa shi malam ne. Da saboda shi nuna kansa shi malam ne.
Haka.
Sai ya nemi a fatawar ma sai ya nemi fatawar da take shazza, fatawar da take wadda take ba ita ce shahararra ba, ita ce sananna ba.
Wadda ta saniyar ware.
Yawa, saniyar ware. Kawai sai nemi wata fatawa wanda take gefe wanda ba amfani da ita gaskiya, ko kuma gaskiya dalilin ta ba shi da ƙarfi. To sai ɗauko irin wannan fatawa ɗin saboda ya bambanta kansa, a ce ga malam wani ya zo da wani sabon ra'ayi.
Sai a ce shi sabon abu. Kowa ya tafi akan kaza amma shi sai ya fita.
Amma shi kawai ga abin da ya so da shi. Yani ashawaz wal maraji, da abin da aka rinjayar, ba wanda ya rinjaya ba, wanda aka rinjayar, wanda ya fi rauni kenan. Sai suke ɗauka wanda ra'ayin da ya fi rauni sai su ɗauko shi, sai su sa shi gaba kawai saboda a nuna su da yatsa a ce ga malam.
Na'am.
Dalili ko gashi ya kawo sabuwar magana, ya kawo sabuwar fatawa.
Sai aka cewa kamar ilimi ne.
Yawa, ilimi ne mana, sani ne mana. Shi mutumin da ya gama risala guda. Wa ba'dahum yutali'u al-kutub al-ghariba al-gharibatu arbabuha.
Ai.
Wani kuma zai je ya yi mudala'a, ya je ya kalli wasu littattafai, ya kanta wasu littattafai wanda ba a san wannan wanda suka wallafa su, wanda suka wallafa su ba su shahararru ba ne ba.
Haka. Sai zo.
Yawwa, haga da ba shahararru ba ne ba. Fa yaftun, su ma har su shiga fatawa.
To fa.
Duk mutumin da ya je ɗan karatun sa ɗan shekara 5 4 ya gama su littattafai da ake yi, sai ya dawo ya zama malam, ba ma zama malam ba, ya zama mufti mazhabar kansa. A gane? Fa yaftuna bima fiha wa ba'dhum ya'khudhu min al-kutub al-maskhutin wa misl zalika ar-radd ala haka. Wani kuma yakan ɗauki littafin ma da ba a karɓe su ba, sai ɗauko daga wannan sai ya zama mufti akan wannan. Ya ce to su ma wa'annan fitina ta biyu, su ma sai shehu ya musu raddi, ya ci gaba da musu raddi, ya mayar da wannan abubuwan da suke yi.
Na'am.
Sai ga wasu na uku.
Kuma.
Sai ga wasu na uku. Wa misla zalika ar-raddu ala ta'ifatin zaharat fi hadhihi al-bilad bid-da'wa wa at-tazahur bil kashfi.
To fa.
Ha, ga na ce maka fitina bayan fitina bayan fitina.
Ƙwarai kuwa.
Bayan an gama da wa'ancan masu kaulasan da mutane ba su tauhidi,
Ana ga an samu lafiya.
aka dawo kan kuma masu malamai masu fatawa wanda karatun bai taka karya karyawa amma sun zama mufti.
Haka.
To sai kuma ga an samu wasu kuma 'yan faiza.
To fa.
Yawa, su kuma 'yan kashfu ne.
To fa.
Yawa, su kuma sufaye ne, su 'yan waslu ne, sun riski sun su wasili ne, sun kai su sun samu kashfu.
Sun kai.
Allah ya musu kashafi, sun ga ba wani ilimi da za a kawo musu, su kawai ilimin Allah ya sauko musu da shi mai ladunni.
Sun kai ga haƙiƙa.
Yawa, sun kai ga haƙiƙa su. Saboda haka ilimi ya zama a wurin su raɗaɗau kawai gashi nan. Wata zahur bil kashfi, sun ko da an taɓa su ce to ni na samu kashafi akan wannan abu din.
Saboda haka an gama magana.
Na samu kashafi, na gan shi, na ga haƙiƙaninsa, ina da ilmin huduri a kansa.
Subhanallah.
Yawa, shi da kansa ne ya zo min a raina, Allah ya sauka min da shi.
To kaga kuwa haka wanda ya samu ilimin huduri akan abu ka masa wani musu.
To ai haka kuma ba magana hujja kenan. Ka masa wani dalili da hujja ai ta so ba ko?
To kamar mai jin yunwa ne, ka ce masa ya ce yana jin yunwa, za ka zo ka ce masa a baka jin yunwa?
Kawai mutum mai jin yunwa ne. Yawa, sun gama. A ya canza yunwa. Ba ta so ba ai. Ma annahum lam yakhruju an da'irati shaitan.
Na'am.
Yace duk da masu ba su fita daga kangin shaitan ba, suna cikin tarkon sa, ba su fita ba. Wasu suna ga suna wal hawa kuma da sarrai. To sai tambayi malam me yasa suke haka? Walam ya'rifu ba'd ma yajib alaihim min furud al-a'yan. Yace kai har ma farilla wannan ba santa ba, amma fa suna da kashafu.
To fa.
Ai to in abun ka zo ka gansu ne ayyukan ibada da suke yi, wannan farillu ba san su ba.
Kwata-kwata. Amma
Ranta da mu tafi ma wasu sunnoni da mustahabbai, wajibai da sunnoni da mustahabbai, to ko farilla ba sani ba. Waqafu ala ba'd kutub at-tasawuf, sun dan karanta wasu littattafan sufaye, wasu littattafai na tasawufi na irfani, sun dan yi mudala'a, sun dan yi karatu a kansu, wato sun karanta ba wai sun fahimta ba ne ba.
to fa. To fa. Na'am.
Wan qabadu fi zayyil waqar, sai suka shiga babban riga.
To.
Yawa, ta mutunci ta malam. Amma zai sa babbar riga, su ma sun sa babbar riga. Amma zai sa rawani, su ma sun sa rawani. Amma su ma sun riƙe carbi. Sun shiga duk wata alama ta nutsuwa ta cewa wannan bawan Allah ne.
Saboda haka su ma Ba abin da ba ta inda
Yawa, nuski kenan, bayan da zaka kama Komai tsab malam.
a zahiri komai tsaf.
Babbar riga, rawani fari tas, da carbi, ga tazahuri da sallah, ga alamar sallah, ga wa'azi, ga tashin dare, ga shauransu dai. Alama ta sufi sosai. A gane ko?
Na'am.
Wata ƙashu, har ma da wani zuhudu zuhudu. Yawa, har da zuhudu ma a cikin al'amarin.
Alamar gudun duniya.
To mu abin da muka rasa a wannan zamanin, mu gaskiya na zamanin mu yanzu ba ruwansu da nan zuhudu din.
A ina su yawa, amma bai dai zauna da talauci.
Za a shiga babbar rigar kam. Yawa, a sa babbar rawani din da dogon carbi, amma dai a ce ba za a hau babbar mota ba, wannan ba zai yi ba.
Ba za a je kusa da gwamna ba.
Yawa, ba zai yi ba.
Shi
Wata kashuf da kuma zuhudu. Irsadan lidduniya, kaga ya kawo sababin. Me yasa suke haka? Yace suna buƙatan abin duniya ne. Wato wannan zahiran suke yin sa. Zuhudun zahiran ake wa mutane shi. Amma da za ka kawo ɗan buhun nan ka daga shigo da su zaure, to za a karɓa a cikin gida da su.
Domin
Za ka wata 'yar kazar ka za a karɓa a cikin gida da ita. Yawa, za ka kawo wata 'yar ƙanwar ko 'yar ka 'yar budurwa ka ce ta malam, to bismillah, ai kaza wallahi an baka, to za a cikin gida da ita.
Sadaka.
Yawa, sadaka. Ko ba haka ba?
Subhanallah.
Yace irsadul lidunya wa hutamiha. So abin da suke buƙata duniya ce da abin da abin duniya suke buƙata. Wa qarru man huwa ala shakilatihim, sai suka yaudari mutumin da yake irin su ne wawa. Ala shakilatihim wawa kenan.
Gaskiya.
Duk wanda yake dan shi mai neman duniya ne. Ai malam gobe da nisa ne ai wannan. Ai malam gobe da nisa ne. In dai kana da buƙata.
Ai kawai.
Ai ka je wajen malam kawai.
An gama.
Ya an gama. Kaga irin sa ne kenan shi ma. Malam ina son aure wance, malam ina son da Allah a gama min da wane, malam ina son kaza.
Subhanallah.
Kaga shi ma mai son duniya ne kenan. To shi irin wannan ya masa.
Subhanallah.
Insha Allah je ka an gama. Yawa. To haka ba? Min alhamqa, man huwa ala shakilatihim min alhamqa, ya kawo maganar wawaye din. Min alhamqa.
Na'am.
Wa ba'dhum la ya'rifu shay'an inma yatazaharu bizalika. Yace wasu su ma wallahi tallahi ba abin da ma suka sani. Gara wasu sun dan karanta wasu littattafai, sun dan leka.
Amma wasu su kam.
Yace wasu su ba abin da suka sani. Kawai shigar ce. Shigar ce kawai, fanko ne kawai.
Fanko.
Gemu ne da rawani da ko da hula da babbar riga da shauransu.
Shikenan.
In ka tsaya a karatu ne ka tambaye shi alu baki ko fari bai sani ba. Ba abin da bai sani kawai. Kawai shigar ce kawai. Ka gani ba abin da bai sani.
Eh, zulki ɗan Muhammad.
Eh, tazahar bi zalika.
Na'am.
Iqtinasan lid-dunya wa ikhtilasan li hutamiha, saboda mutum ya samu abin duniya ya shiga hannunsa. Kama qala al-Hasan Lusi fi al-muhadarat, sai kawo misali daga Hasan Lusi a cikin littafin sa mai suna al-muhadarat. Waqa'a, sai kawo kissar wani wanda ya zo ya musu wannan shiga din ta sufanci din, ya nuna shi wani arifi ne.
Yawwa.
Yawa, shi wani wasili ne.
Tofa.
Aka zo aka tattara a kansa, har iya da wata ƙubba ya miƙo hannunsa ana sumbatan hannunsa saboda neman albarka da sauransu.
Tofa.
Ya ce bayan kisar da bana so in kanta ta saboda da irin wannan wanda suke shigar jabu ɗin da sauransu ne.
Na'am.
A ƙarshe kaga Shehu kawai in muka ce Shehu ya zo kawai ya yi jihadi ya yi daula, ba haka ba ne ba.
Ya yi ayyuka mabambanta daban-daban iri-iri.
Ka zo ka bi daki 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 ka ga irin wannan aikin da ya yi.
Daki-daki.
To fitina ta ƙare haka?
Yawwa.
Ba muna magana kafa daula ba tukuna ba. Magana kafa daula tukuna ba mu zo kanta ba.
Duk wannan ana magana wato shi gwagwarmayar da ya yi ba kawai da azzaluman mahukunta ba ne.
Yawwa, akwai wanda suka fi su muni da wahala.
Yawwa.
Mu zo cikin littafinsa wanda ya wallafa Shehu.
Na'am.
Mai suna Hidayat Talib fi ahammi masail ad-din.
Na'am. Na'am.
Wa'annan ɗalibai ɗin.
Eh.
Saboda wasu ɗalibai in kasu su faɗa wannan tarko ɗin, su faɗa wannan matsalar, sai ya rubuta musu wani littafi mai shafi 2 ko 3.
Na'am.
Ce to zai musu irshadi, zai musu hannunka mai sanda kada su kasance suna faɗa cikin wannan abin da sauran ɗalibai suka faɗa cikinsa.
Na'am.
Shine sai yake cewa alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala muhammadin sayyidil mursalin amma ba'd. Fa hadha kitabu hidayat at-talibi awda'tu fihi 10 ashiya.
Shiga littafi na wallafa shi, na sa abubuwa guda 10 a cikinsa. Awwaluha, na farkon ta shine anna jami'a ma ja'a an shari'a alaihi salatu wassalam, ana shari'a nufin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yace duk abin da ya zo daga wajen annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam la yusamma madhhaban li ahadin, bal huwa shari'atun tajibu ijabata kulli man da'a ilaihi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Duk abin da manzo ya zo da shi ba mazhaba ba ne ba, kuma bai kamata a kira shi wannan mazhabar wane ba. Sunan manzo ba mazhaba ce ba. Kaga akwai abin da aka shuka wa mutane wannan ɗalibai ɗin,
Haka.
ka gane, taƙaita su dole sai a yi mazhaba kaza, dole sai a yi ɗariƙa kaza, dole sai a yi kaza ɗin nan.
Haka.
Wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba wannan. Ka zo ka samu mutane sun ginu akan wannan, ka zo ka ce musu to fa sunna ba mazhaba ce ba.
Ƙwarai kuwa. To fa.
Su kuma sun saba abu sai dai a ce mazhabar wane, wane haba da wane rubuce shi ba mazhabar su ta banza dofi kaza kaza, wane ba masu mazhaba kaza kaza, masu ra'ayi kaza kaza. Sai zo tukuna ya fara gyara daga sama.
To fa.
Kai wace muku addini mazhaba ne?
Yawwa.
Addini sunnan manzo ba mazhaba bace ba, kuma bai kamata a kira ta mazhaba ba.
Yawwa. Yawwa.
Abu na ɗaya kenan. Saniha, inna Allah ta'ala lam yujib ala ahadin fi kitabihi wala rasulihi fi sunnatihi iltizama mazhabin min mazahib al-mujtahidin. Yake cewa Allah bai lizinta kowa ba, ahadin kowanne, duk irin mutum, ba a littafinsa kuma babu a sunnan manzonsa, cewa dole ya riko da mazhaba ƙwaya ɗaya rak daga cikin mazhabin masu ijtihadi.
Na'am. Sallallahu. Rak.
Ka gane, bi khususihi, mannan a ce wannan malamin maksusan shi za ku riƙe mazhabarsa ba, wannan bata taso ba. Wa illa shi ma zama annabi kenan, zama wani sabon sako kenan.
Lalle fa.
Ka gane ko?
Haka.
Walam yablughna anna ahadan min ulama'i salaf amara ahadan an yataqallada bi madhhabin muayyan. Kuma bai zo ba mu samu ba, bai zo mana ba cewa ɗaya daga cikin malamanmu na magabata na salaf sun umarci wani ya yi taƙalidi da wani mazhabi muayyani, ayyananne, mazhab wane ku riƙe shi misali, ba mu da wannan.
Kawai.
Walau waƙa a zalika, da kuma a ce hakan ta faru, da mun samo irin wannan magana din, la'auqa'u fil ithmi, da sun sa mutane cikin sabo, cikin laifi.
Na'am. Na'am.
Don me?
Na'am.
Litafwitihim al'amalu bi kulli hadisin lam ya'khuz bihi zalika al-mujtahid, saboda za su sa mutum ya bar hadisai da yawan gaske, kuma ingantattu ne wannan hadisai din, wanda shi wannan malamin nasa bai ɗauki wannan hadisin ba, bai amfani da shi ba ta dalilai daban-daban.
Na'am.
Imma hadisin aslan bai riske shi ba, imma shi bisa wasu mabani, wasu dalilai nasa bai karɓi wannan hadisin ba a wajen ko sanad ɗinsa ko inganta sanad ɗinsa wanda suka rawaito shi, ko kuma inganta matanin ɗinsa, ko kuma saboda ya yi saɓani da wani hadisi da yake a wurinsa wanda shi ya karɓe shi.
Dalilai. Na'am.
Bisa kowane irin dalili ne ijtihadinsa da shi da ya karɓi wannan hadisin, wanda kuma yake ƙalubale da wannan hadisin bai karɓe shi ba. To wanda ya karɓa zai iya yi watan da zanniyan ne, zai iya ba shi ne daidai ba, wancan da ya bari shi ne daidai.
Ƙwarai. Zai yiwu.
Don aka ce dole sai a ɗauki mazhaba su, to haka an bar sahihi,
Kenan an bar sahihi an yi riƙo da da'ifi.
aƙalla an hana a yi dube na ijtihadi akan wancan wanda shi wannan ya ajiye. Ba dole tunda kai ba masumi ba ne ba. Shine muke cewa shehu amalan, ko da mutum zai ce min shehu a baki shi musawwiba ne, to zan ce maka amalan shehu a aiwace shi mukhatti'a ne.
Ƙwarai kuwa. Muqatta'a ne. Muqatta'a ne.
Kuma ga dalilin dama na ce a can baya na ce zan kawo dalilin, ga dalili na a nan. Shehu ya cewa mujtahidi zai iya ɗaukan daidai, zai kuma iya yin kuskure, zai iya ɗauka, zai iya cewa hadisin da ya rinjaya shi ya karɓe shi, wancan ko da aka rinjaya da bashi, to zai zama ta wancan shi daidai.
Zai iya yin daidai kuma zai iya kuskure.
Haka yanzu iya zama zai iya yin shi kuskure a ijtihadin ɗinsa. Wannan kuma shi ne ra'ayin mukhatti'a. Amalan shehu mukhatti'a ne, ba musawi ba ba ne ba.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Ka gane ko? Alladhi amara bi ittiba'ihi wahdahu, ya ce da su bari salisuha.
Kuma a taƙaice. Kuma a taƙaice wannan nuktar gata malam ta nuna cewa kaman shi shehu, shi fa bai, kaman bai kira zuwa ga mazhaba, bai kira zuwa ga mazhaba ba, sannan ya ma yi, ya ma soki dole sai an tsaya bisa wata mazhaba ayyananniya.
Ya ma soke wannan cewa dole a zauna kan mazhaba, tunda wannan abun haka ana magana ɗalibai ne.
Yawwa.
Littafin an wasu wa aka wasu ɗalibai, amma aka wa littafin ko ya je wajen wa'azi ne wajen amma yake faɗin sa, a'a ɗalibai yawa su ka kenan.
Yawwa.
Wannan gurɓatar da na gaya maka da malaman fada suka samar da ita a cikin al'umma, wannan ɗaya daga cikinta ne.
Yawwa.
Dama shi ne ya kasa masu addini na ingantacce, amma sai yake gyara musu tunaninsu, saboda akwai inda aka ɓata musu tunaninsu.
Haka.
Na'am.
Ka gane? Cikin ɓata tunani ne wannan shine wannan cewa dole mutum ya lizanci mazhaba.
Na'am.
In bai lizanci mazhaba to shi ɓatacce ne. Wannan haka ba cikin amawa yake ba, cikin ɗalibai yake.
Haka. Ɗalibai.
Ko ba haka ba?
Haka.
Shi na gaya maka damu su annan sai ya ci gaba da koyar da su da musu taulifi. Ya wallafa musu littafi saboda ya gyara musu wannan mafahim din, wannan fahimta din da ta gurɓata musu.
Seta su.
Kuma yanzu ba mu dawo kan wannan ba yanzu.
Ahsantum. Ahsantum.
Yanzu a nahiyar mun dawo kan wannan.
Gaskiya ne.
In ma kana yin kaza, in ma kuma kai baka yin dan kaza ne.
Shikenan.
In ma kuma ɗari'a kaza za ka yi, to bai kamata ka yi ɗari'a kaza ba, tunda kai ɗan ɗari'a kaza ne.
Saboda ana ganin cewa wani abu ne garib.
A'a, kamata ka taƙaita kawai.
A ce.
In ka bar to gaskiya ka yi laifi, ba daidai ba ne. Ba za ka bar ɗariƙa da ka tashi kana yi ba kuma ka gada. Ka gane? In ka bar ta wannan kuskure ne. In ma ba a shafe mutum da kaulasan ɗin ba.
Lalle Shehu, lalle Shehu ya faɗa da wannan haƙiƙa sosai.
Ka gane?
To gata malam, kafin mu je nukta ta gaba, mu je mu ƙaramin hutu. A ina ga mu bari sai kamar zama na gaba saboda lokacin mu ya ƙare.
Shirin na gaba.
Insha Allah, Allah ta'ala saka alkhairi.
To shi kenan insha Allah.
Insha Allah. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, a duka dukkanin mun kawo ƙarshen wannan zama namu na yau. Idan Allah ta'ala ya kai mu zama na gaba, za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka. A madadin Sheikh Ammar Almakki, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake ce muku ku huta lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.